Kuma zai gabatar mu da nasihohi a cikin program. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Kai tsaye insha Allah za mu fara ne da karatun Alkur'ani mai girma daga bakin Muhammad Mustafa. Muhammad.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. ثم
Wanda hakan zai ja mu insha Allah zuwa ga a waƙa ta maraba wadda za mu saurara daga bakin ɗalibai. Akwai Raihanatu Yahya Saleh, akwai Ammar Yahya Saleh, akwai Fatima Ahmad, akwai Aliyu Tanimu. Suna nan? Si sauri. Ai sauri, ai sauri.
يا ضيوفنا مرحبا بكم، يا ضيوفنا في حضوركم فرحة لنا، في حضوركم فرحة لنا، باجتماعكم طاب يومنا، باجتماعكم طاب يومنا. السعادة الآن بيننا، السعادة الآن بيننا.
Insha Allah abu na gaba shine takaitaccen jawabi na taya murna ga su ɗaliban da suka yi wannan sauka daga bakin ɗaliba Halimatu Ahmad.
قال تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب، وهو سبب لحلول البركات على الإنسان وبيته ورزقه. وأخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يجزي أساتذتنا الكرام الذين قاموا ليلا ونهارا لمساعدتنا وتأييدنا النصائح المرموقات خير جزاء، ومن يتولى كل جزاء. من هدر هذه الحفلة المبارك، وأن يجعل بلادنا وولدنا نيجيريا وسائر بلادنا المسلمين آمنة مطمئنة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wancin mu'assas na wannan makaranta mai albarka, Right Honorable Yawo Umar Gwajo-Gwajo, garkuwan Daura, Honorable Commissioner, Local Government and Chieftaincy Affairs, Turakin Damagaram, muna mashi barka da zuwa a wannan taro mai albarka. Naka dai muna maka barka zuwa. Insha Allah ta'ala Alhaji
Wuri wato Alhaji Ya'u Gwajo-Gwajo, wanda bayan ya assasa wannan wuri kuma ya ci gaba da taimaka mashi da aljihun shi duk wata yana ba da kuɗi masu tsoka don saboda tafiyar da wannan wuri. 'Yan unguwa ma dole mu jinjina masu, su ma suna taimakawa ƙwarai da gaske wajen tafiyar da wannan cibiya. Muna godiya ga 'yan kwamiti ɗin masallaci da makaranta don saboda ba da lokaci da suke yi Don tafiyar da wannan wuri. Muna godiya ga malamanmu na masallaci da na makaranta saboda ƙoƙarin da suke yi na ba da ilimi a koyaushe ga 'yan wannan unguwa. Muna ƙoƙari, muna kuma godiya.
في النار، نسأل الله تعالى أن يعيذنا منها. وبعد، shugabannin wannan makaranta, ɗalibai 'yan uwana, da sauran manyan baƙi da aka gayyato, ɗalibai maza da mata waɗanda ake karramawa da yi musu walima saboda sauka da suka yi, da kuma ɗaliban da ke ci gaba da karatu, ana mana sallama gaba ɗaya, sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske da na samu kaina a daidai wannan lokacin a taron wannan makarantar na farko domin karrama ɗalibanta da suka sauke Alƙur'ani mai girma, ba don komai ba sai don darajar abin da suka sauke, wanda shi aka ce in yi bayani a kan shi a taƙaice. Babu shakka Alƙur'ani mai girma shine littafin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu'jizar shi da ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya saukar da shi ne don shirya ga bayin shi baki ɗaya. Allah ta'ala ya cewa: kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Littafi ne da muka saukar maka da shi don ka fitar da mutane daga dufai na kafirci, dufai na munafunci, dufai na laifuffuka, zuwa ga haske na imani da haske na ikhlas da haske na ayyuka na gari. Alƙur'ani mai girma, duk wanda ya faɗi abin da Alƙur'ani ya faɗa ya yi gaskiya, wanda kuma ya yi aiki da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, babu shakka Allah ta'ala zai ba shi lada. Wanda kuma ya yi kira zuwa ga Alƙur'ani mai girma, lallai an shiryar da shi hanya madaidaiciya. Alƙur'ani mai girma cikin shi ne shiriya take wacce ke daidaita rayuwar ɗan adam, wanda take tsara yadda zai tafiyar da al'amuran shi, da kaiwa da komowan shi, da shigar shi da fitan shi. Idan dai da Alƙur'ani yake haskaka, idan shi ne jagoran shi, ya sha bamban da wanda fina-finai da novels da shiriya ta ɓata da ake samu A wasu kafafe na yada labarai da wasu social medias da ake samu, Alƙur'ani mai girma shine ginshiki ko maɓuɓɓuga da ya kamata kowa ya mai da hankali wajen neman shiriya. Wanda ya riko da Alƙur'ani mai girma ya riƙe al'urwatul wuthqa, wato igiya wacce take amintacciya, wanda sashin take hannun Allah subhanahu wa ta'ala, mana ɗaya ɓangaren tana hannun Allah, ɗaya ɓangaren tana hannun wanda ya riƙe ta, ba inda abin zai kai.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Ahmad Riko kenan, Vice Chairman na kwamitin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd, fa ya akhawati fillah, qumtu amamakunna lirshadikunna ma yajibu ala al-aba. Ya akhawati fillah, usikunna bittaqwallahi azza wa jal wa tarbiyati hadha al-jil, fa inna kunna mas'ulat amama Allah yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Yawma nafirru min abna'ina wa auladina wa azwajina kama ja'a fil Qur'anil Karim. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Wa hadha mashdatu al-uqubati wal 'adhab, na'udhu billahi bil wuqu' fil bala. انظرنا يا أخواتي كيف أصبح شبابنا اليوم بأخلاق التي لا نعرفها في الدين الإسلامية وليست عادة قومنا، والعياذ بالله. إن الواجب على كل والد أن يربي أولاده تربية إسلامية ورد تعليمها من المصطفى صلى الله عليه وسلم، ليكون بذلك صالحا نافعا لنفسه وولده والمجتمع العام، ولن يحصل له ذلك إلا بمعرفة ما يأتي. الأولى، أيتها المربية، عليك بإصلاح نفسك قبل كل شيء، فالحسن عند الأولاد ما فعلت والقبيح ما تركت، وأن حسن سلوك المعلم والأبوين أمام الأولاد أفضل تربية لهم. الثاني، غرس محبة الله والإيمان به في قلب الولد، وذلك فهم أن الله خالقنا ورازقنا ومغيثنا ومميتنا ومحيينا وحده لا شريك له. الثالث، تعليم الأولاد النطق بلا إله إلا الله محمد رسول الله. إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن. والعلماء مسؤولون أمام الله عن تربية هذا الجيل.
إن الحمد والشكر والثناء على الله، وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، الحكام الإداري، فضيلة المدير، رئيس هذه الدرسة، القضاة الكرام، سائر الضيوف ومعاشر الزملاء، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي إحسان يحيى صالح، وقفت أمامكم لمحادثة بين الأفضلية أن المال أفضل من الولد. أقول أن المال أفضل من الولد، أن الناس أكثرهم يحبون المال، وبالمال تكن أي شيء تريد في يومنا الآن. إذا ليس لديك المال لم تكن شيئا حتى القيمة، والحياة لا تكن إلا إذا لديك المال. للدليل، إذا تريد هذا فعليك أن تؤتى المال. وفي حياتنا أيضا تمشي الحياة بهؤلاء الثلاثة: الريح والماء والطعام، ونحن لا نأكل ولا نشرب إلا أن اشترى. ولذلك أقول المال أفضل، نأكل ونشرب لكي نحيي، ولم يكن إلا بمال، ولولا المال سنموت إلا ما شاء الله. والسلام عليكم.
To jama'a kun ji, wai in babu kuɗi ma za mu mutu, saboda rayuwa na tafiya kan abinci da iska da ruwa. To kuma in ba kuɗin ba za a same su ba. To bari mu ji ita kuma me za ta ce. Bismillah, Khadija.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي خديجة أحمد، وقفت أمامكم لأبين رأي أن الولد أفضل من المال، الولد أفضل من المال. الدليل لقولي: إذا ماتت وترك المال، فهذا المال لا ينفعك إلا إذا فعل شيء به، كمثل بناء المسجد أو نحوه، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاثة، فمن هؤلاء الثلاثة؟ هناك ولد صالح فأبنائك سيدعو لك. ولهذا الدليل أقول أن الولد أفضل من المال.
Jama'a, takbir! Za ku sha larabci ku shiru, ya kamata ku ɗan.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحكام الإداري، فضيلة المدير، رئيس هذه الدرس، القضاة الكرام، سائر الضيوف ومعاشر الزملاء، فأحييكم بتحية الإسلام، تحية الكريمة من الأفضلية، أن الأم أفضل من الأب. لهذا الدليل، ما هو الأم؟ الأم هي منبت الجنان وروح البيت، وهي مدرسة تربية الأبناء، وهي صلاح الأمة، لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا صلحت صلح الأمة كلها، وإذا فسدت أو فجرت فسد الأمة كلها. ثانيا، الأم مدرسة من إذا أعددتها أعددت شعبا طيب الأعراق. ثالثا، الأم هي التي تعتمل الجمال من حين يكون نطفة من الرحم، في المرض والضعف والثقل، ثم وجع الولادة، ثم ترضيعه حتى يبلغ سنتين كاملتين لمن أراد أن يتم الرضاعة. قوله عز وجل في كتابه العظيم: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين، حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وقوله عز وجل في كتابه الكريم: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، وهنا على وهن، وفصاله في عامين أن اشكر لي، أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. رابعا، الأم تستحق الاحترام والتقدير لأنها أم وجدة وبنت وأخت وزوجة، ثم أولى بالاحترام ثلاث مراحل، ثم الأب، لقوله صلى الله عليه وسلم: أمك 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 ثم أبوك. أمي ربة بيتي، أمي ما أحلاها، كيف البيت يكون لا أعرف لولاها، أنسى حتى نفسي لكن لا أنساها، كما هي ترعانا والله سنرعاها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أن الأم أفضل من الأب؟
نعم.
Right. قال الله تعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، إلى آخر الآية.
هل عندك ما تقول في هذه الآية؟ لا. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه ما لم يعلم، له العزة والجبروت، بيده الملك والملكوت، وله الأسماء الحسنى. نحمده حمدا شاكرين ونشكره شكر الحامدين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، حكام الإداري، فضيلة المدير، رئيس هذه المدرسة، القضاة الكرام، سائر الضيوف ومعاشر الزملاء، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركا طيبا، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي سهيلة بنت يحيى، وقفت أمامكم لأقدمكم هذا الموضوع المهم المسمى الأب أفضل من الأمة. أولا، إن الأب هو عماد البيت، فإن صح العماد صح الأساس الأسرة بأكملها. وإذا كانت الأم منبت الجنان فإن الأب منبت الأخلاق، وإذا كانت الأم روح البيت فإن الأب عماد البيت، وإذا كانت الأم مدرسة التربية الأولاد فإن الأب مدير هذه المدرسة، وإذا كانت النساء أمهات الرجال فإن
Ya masa kyauta na kuɗaɗe. An gane ku? Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah kai. Abu na gaba, saboda lokaci, shine sauraron karatun Alƙur'ani daga bakin Amina Khalid. Amina Khalid, bismillah. Daga ita sai Ruqayya Bunyamin. An gane ko? Insha Allah sai Maimunatu Muhammad.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح. Na zo ne domin in gwada ma mutane daidai gwargwadon hali yadda ake magawa wanka. Wankan gawa wajibi ne ga dukkan musulmi a yi mashi gawa, bai halitta a yi wanda ba musulmi ba wankan gawa.
Don Allah a saurara, don Allah a saurara a ji abin da ake cewa.
Na daga sharuɗan wankan gawa a sami wanda zai yi wankan gawa ya zama baligi. Idan mace ce, an fi so mata 'yan uwanta su yi mata wanka, ko kuma idan tana da miji ya yi mata wanka. Idan kuma ba a samu haka ba, a samu makusanta da ita su yi mata wanka. Shi ma namiji haka, idan yana da iyali An fi so iyalansa su masa wanka.
Kai ka buɗe idonka ka.
Idan ba a samu haka ba, a samu namiji ɗan uwansa ya masa wanka.
Ka ga mai buɗe idon shi ya kama.
Kuma ina so a fahimta cewa ba lallai ba ne dole ne a yi ma gawa wanka.
Bari ya tafi wallahi.
Akwai sanda ya halitta a yi ma gawa taimama, a yi ma wanka gawa taimama. Akwai lokacin da suke zuwa da dama wanda ba a yi ma wanka gawa kwata-kwata, kamar misali wanda ya mutu a fagen yaƙin musulunci ba a yi mashi wanka. Haka kuma wanda zai mutu kamar maybe wajen gurin ɗawafi ko gurin Safa da Marwa a cikin Ka'aba ba a yi masa wanka, yadda ya rasu haka ake birne shi. Wanda zai wankan gawa kuma ana buƙata ya zama mai riƙe amana. Ba a so a yi ma gawa wanka a tafi ana yaɗa bayanin abin da aka gani, amma an fi so a yaɗa abin da aka gani na alkhairi, domin idan mutane suka ji sai su koyi da abin da wannan gawar ta yi, wanda har ta zo ta zama abin sha'awa ga masu wankan gawan.
Now, bismillah fara.
Sanda za a fara wankan gawa ana buƙata a fara da bismillah, yadda komi da ake so a yi ana farawa da sunan Allah.
To a riƙe maki mic da sai ki bismillah sai ki ci gaba da yi.
Kai ka buɗe idonka yaro.
Idan za a yi magawa wanka ana buƙatar abubuwa, misali ruwa. Ruwan nan kuma ana buƙatar shi kashi-kashi cikin kaskaye ko bokitai wanda za a kakkasa. Na farko za a fara da bismillah. Idan ana sanyi ne ana da buƙata a ɗinɗima ruwan daidai mustaɗa'a. Idan kuma ana zafi ne ba sai an buƙaci ruwan ɗumi ba. Kullum nafsin za'iqatul maut, dukkanmu matattu ne wata rana, ko yanzu ko an jima ko gobe. Shi yasa ya wajaba mu koyi wankan gawa. Za a fara da bismillah, sai a yi maga. Idan mace ce za a tsefe mata gashi, a ɗaure shi kashi uku. Kuma duk idan aka zo wanka ana da buƙata ruwa ya shiga cikin gashinta sosai. Idan namiji ne kuma a tsatsefe mishi gashi. Wajen handling, wajen riƙe gawa, ana buƙata a riƙe gawa da tausasawa da gentility, saboda zafin fitar rai, ko ina nata ciwo yake yi ko kuma duk ko ina nashi ciwo yake. A hali ma idan ana jujjuya shi ba daɗi yakan ce ku bi ni a hankali don ba ku san irin zafin da nake ji ba, don shi kaɗai san irin zafin da yake ji. Za a fara magawa alwala. Misali, farko ba a cire gawa kaya a bata tsirara, akan samu abu a rufe mata al'aurata. Za a fara da alwala, a wanke hannaye, a wanke hannaye, a wanke fuska. Idan aka zo gurin hanci da baki ba a buƙata a sa ruwa, saboda ba a buƙatar wani abu ya shiga ciki. Kamin a fara alwala za a ɗaga ta, za a ɗaga ta a gently, sai a matsa cikinta a hankali, a matsa cikinta a hankali, saboda abubuwan da suka rage a cikin ciki su fita, saboda wahala da azaban fitar rai.
Mai da takalmin tana
Idan aka kammala da yin alwala, sai a zo a yi mata wanka irin na tsarki. Za a fara daga hannun dama a zuwa hagu, dama zuwa hagu. Kuma ana buƙatar yadda za a ɗaga ta. Kamin nan na yi mantuwa, za a samu mutane kamar yadda na ce, wasu za su ɗaga nan mutum biyu, wasu za su ɗaga nan mutum biyu.
Okay.
Wanda zai yi wankan gawan zai sa gloves ko tsumma a cikin hannunsa a ɗaga a yi magawan nan tsarki ba tare da an ga abin da ake wankewa ba. Mutum ɗaya zai zauna daga nan yana kwararo ruwa ana wankewa, hatta sai an wanke an fidda duka najasar da ke jiki. To idan aka gama mata wankan tsarki za a juyo a wanke
Gefe.
yawa, a kwantar da ita, a samu a ɗaga ta a hankali, a wanke baya har a gama wankan tsarki. Idan aka gama wankan tsarki sai a kawo ruwa da sabulu mai ƙamshi da turare a bi ta kai a sake wankewa. Wannan wankan da za a yi na ƙarshe na wanka na ruwa da sabulu Ana yin shi ne marrat, wato ko a yi sau ɗaya, ko a yi sau uku, ko a yi sau biyar, ko a yi sau 11, ko a yi ma abin da ya fi haka, ya danganta ga irin ƙazantar da ke cikin gawan. Idan aka kammala wannan wankan, sai a samu kafur a zuba a ciki a wanke. Sai abu ɗaya kuma da ban faɗi ba, misali ƙila ko gawan ya kwanta a hannun dama ko hannun hagu ko wani guri jijiya ya riƙe, to sai a zo daga nan. Sai a zo daga nan wajen jijiyar nan, ana ja a hankali a hankali har sai ko'ina ya saki. Idan ko'ina ya saki, sai a samu abu mai tsafta a goge ta, don ba a buƙatar ruwa a jikinta. Sannan sai a nema a mata. Allah sa mu cika da imani. Allah ya gafarta mana kurakuranmu.
Amma kash, me ke faruwa? Sai ni'imar muka ɗauke ta muka jefar da ita bayan gari, muka riƙe abin da ke bid'a. Domin in kaga mutum da izu 60 a kan shi da halayyar da yake aikata, ka jahilin farko ba bai aikata wannan halayyar ba. To gaskiya wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne jama'a. Mu yo baya mu ga me yake faruwa irin wannan lokacin. Ilimi dai gashi Allah ya ba da. Malamanmu suna iyakar bakin ƙoƙarin mu dare da rana suna tunatar da mu abin da Allah ya ce, Annabi ya ce, da abin da yake na muhimmanci na kyakkyawar ɗabi'a. Amma halayyar mu tun daga tahiyar mu da wurin firar mu da wurin ayyukan mu da zaman mu cikin gida da sauransu yana sabawa daga abin da malamanmu suke gaya mana ko abin da littattafai suke gaya mana. To ya kamata a kowane lokaci mutum ya riƙa yawa baya kuma ya riƙa tunanin me wani irin nauyi ne ke kan shi, tun daga na haƙƙin maƙwabtaka, haƙƙin zamantakewa, haƙƙin iyali da sauran wasu abubuwa, da kuma irin wannan zuwan da muka yi na makaranta, a ce Allah ya ce, Annabi ya ce, ko kuma ga wasu abubuwa wanda za su ƙara ɗabbaka ɗabi'unmu kuma su sa mu ga kyakkyawan misali. Ko shi zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mafi yawan lokuta ta mu'amaloli ne mutane suka fara yarda da shi. To kuma ana son kai a matsayinka na musulmi ka ba da mu'amala mai kyau yadda wani ma zai yi kyakkyawan koyi da abin da kake. Kamar yadda aka ce ba a yarda a ba da wani sirrin zai ƙara tunzura mutane ba, amma ai yadda kuma a ba da wani alherin da ya janyo mutane ga zuwa ga wannan alherin. To haka ma ɗan adam a matsayinka na musulmi, to ka ba musulunci goyon baya ta fuskar kyakkyawan ɗabi'u. Ta haka ne mutum zai gane ai musulunci ko abu ne mai kyau, ko kuma zuwa makaranta abu ne mai kyau. Sai a ga yaron da ya je makaranta ya samu yana da hankali, yana da basira, yana da ƙwarewa, yana da biyayya ga iyayen shi, yana da ƙoƙarin tashi tsaye taimaki iyayen shi, taimaki ƴan uwan shi. To kaga wani yaron da bai je makaranta sai ya kwaɗayin wannan abu. Amma wanda ya je makaranta ya komi da komi sai ya dawo yana shirme irin na wanda bai je ba. Kaga baka ba da damar cewa wannan makaranta tana da amfani ba. Saboda haka ina roƙon mu mu ci gaba da ba da kyakkyawan misali ga matsayinmu na al'ummar musulmai, matsayinmu na mun zo wannan makaranta, matsayinmu na abin da muka gani. Dan lillahi wa rasuli, kowa ya ga ire-iren waɗannan abubuwa ya zama wajibi ya gode ma Allah, kuma ya zama wajibi ya gode waɗannan malamai, ko mu ƙara ƙarfafa zukatanmu wurin taimakawa addinin Allah da islamiyoyi ire-iren waɗannan domin ƙara neman albarkar irin wannan yara da Allah ba mu, Allah ƙara ba su basira. Da ƙarshe muna fata yadda aka taru wannan taro domin fara wannan ba da yaye ɗalibai, to Allah sa shekara mai zuwa wannan wurin ba zai ɗauke ba, mun yi taro a waje ganin yadda abin da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma insha Allah wannan ya ƙara haska mana mu ma mu fito mu ƙara ba mu gudunmawar, mu ƙara ba da gudunmawa fiye da abin da muka bayar a baya, don ganin cewa abin ya ƙara haɓaka kuma ya ƙara samun canza wani sabon salo, waɗanda ma ba su zo ba ko kuma waɗanda ba su shiga makarantar ba ya kasance sun ƙara shiga domin ƙara samun alherai ire-iren wannan. Kuma muna ƙara godiya ga su malamai kamar da na faɗi don jajircewar su ita kai mu ga wannan matsaya. To muna fata su ƙara jajircewa, su ƙara ɗaukar haƙuri da juriya, mu sani cewa sakai suna ga Allah subhanahu wataala.
Kuma iyayen yara mu ƙara gode musu, mu ƙara gode musu, domin wannan abin da suka ba 'ya'yanmu ba ƙaramin abin alheri ba ne, kuma ba ƙaramin abin alfahari ba ne, kuma ba ƙaramin abin da zai amfane mu ba ne duniya da lahira. Duk certificate ɗin da ka je kayo, to nan za ka bar shi. Amma certificate ɗin makaranta irin wannan ko kuma certificate na Alƙur'ani da kyakkyawar ɗa'a, to da shi za ka tafi, kuma da shi za a yi maka hukunci a gobe kiyama, wadda kuma wannan rana ita ce kowa yake ƙoƙarin ya ga cewa ya amshi certificate ɗin hannu dama. Kuma ita wannan rana mutum ake kwaɗayin in an cewa ne ya gama da duniya lafiya, to ana kyauta zama da certificate na shiga gidan aljanna, shi ne gama da duniya lafiya. Muna fatan albarka wannan zuwa da muka yi mu amshi certificate ɗin mu hannun dama, albarka wannan goyon baya da muka ba da, Allah Ubangiji ya mana sakayya ta alheri, ya gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu, kuma Allah ya kawo mana cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa tamu da jihar mu. Tashi tashi hankula da ake yi, jama'a mu ci gaba da addu'a, su kaɗai ne hanya kaɗai da za mu bi Allah ya raba mu da wannan damuwa da fasuwar kai da aka yi da tashin hankali da ke faruwa wurare daban-daban. Inda abin ya sama, Allah ka mayar musu da alheri. Mu kuma nan da Allah ya bai kawo mana ba, Allah ƙara tsare mana, Allah ƙara kare mu, kuma Allah zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Assalamu alaikum.
ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma kwamishina Turakin Adama, ɗan Turakin Daura. Mai girma mataimakin ciyaman na wannan santa tamu gaba ɗaya, shugabanmu, mataimakin shugaban limamai na Katsina State baki ɗaya, dakta, shugaban makarantar nursery and primary wato Alhuda, da sauran 'yan kwamiti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko an ce in yi magana kan nasara. To ko a haka muka tashi, kuma ko yanzu muka ɗiga aya ba a ƙara yin karatu a nan ba, aka sallame mu dukkan mu, Allah ya ɗauki mu, to ai an samu nasara. An samu nasara, wannan babban nasara ce ƙwarai da gaske. Sannan na mance ina maraba da babban malaminmu, wanda shi ne malamin Ƙur'ani na farko a wannan makaranta lokacin da muka zo ni da shi, Malam Bishir Mu'azu. Shi ne malaminmu na farko da ya fara karantar da ɗaliban wurin nan Alƙur'ani. Allah ya saka masa alheri. Da kuma akwai headmaster mu, akwai su Malam Umar da sauran malamai ga su duk, Allah ya saka mu kowa da alheri ya kai mu gidan aljanna. Wannan ma nasara ce. Yan uwa, daga cikin cikakkiyar nasara wanda muka samu a wannan makaranta akwai biyayya da muke samu gaskiya daga ɗaliban. Wannan nasara ce, saboda duk abin da ya zama na babu biyayya, to ba a kaiwa ko ina kuma ba a cin nasara. Sannan daga cikin nasarori, ta kanta wannan walima, kamar yadda na bayani da farko, akwai ta. Sannan cikin nasarori, bayan waɗannan ɗalibai waɗanda aka yaye a yanzu, na san ɗalibanmu na aji biyu suna bakin gaba na yayewa. Kuma wannan walima kun ga nan mun kira ta ƙwarya-ƙwarya. Abin da ya sanya muka yi ta ƙwarya-ƙwarya, ba mu gayyaci mutane ba da yawa. Da ba mu niyyar ma mu gayyaci mutane ba, saboda muna son mu yi abin nan a taƙaice mu koya. To sai muka fahimci cewa ita walima faɗaɗa ta ake, sai muka ɗan hidi dan daga jiya ne. Wannan ma muna ba da haƙuri ga shugabanni da 'yan kwamiti kan cewa saƙo na gayyata bai zo da wuri ba. Shi kanshi malaminmu dan dai jajircewa da kuma ana tare, na san da zai ce ba a yi mai adalci ba, saboda sai jiya nake sanar da shi gayyata. Allah saka da alheri. To 'yan uwa, bayan nasarori a gurguje akwai matsaloli. Daga cikin manyan matsalolin wannan makaranta, ina kira ga ɗalibai makara.
Manyan daga ciki akwai makara, sannan akwai fashi, musamman ɓangaren yara. Ina kira ga iyayen yara na wannan unguwai, irin haɗin kan da muka samu ɓangaren mata, to gaskiya muna da ƙarancin shi a ɓangaren yana tare da mu cikin duk matsalolin wannan makaranta. Sannan ina ƙara yin addu'a ga wasu daga cikin su kansu ɗaliban wannan makaranta, waɗanda mun tsaya mun nazarin su, har ma mun hiddo sunayensu don sun cancanci yabo. Banda addu'a ma, har ma mu hito fili mu hidi domin a yi koyi da su, suna taimaka mana domin cikin matsalar biyan kuɗin makaranta. Ina kira ga ɗalibai, shi ma cikin matsalolin akwai rashin biyan kuɗin makaranta, domin kwanaki sai da muka yi zama na musamman muka yahe ma wasu kuɗin makaranta don ba mu son mu kori ɗalibai ko mu ci mutuncin su. Akwai waɗanda mun yahe musu wata 8, akwai waɗanda mun yahe musu shekara.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi kenan muka saurara daga bakin Imam Yahya Saleh, wanda shi ne darakta na wannan makaranta mai albarka. Muna fatan Ubangiji Allah ya amfana da mu da jawabansa. A daga ƙarshe aka kamar yadda muka buɗe, akwai karatuka da yawa wallahi, saboda rana da ke akwai bai kamata a tsaye da mutane ba, a yi haƙuri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله.
Wai malam.
Fatima Abubakar. Fatima Abubakar. To aka wakalla Doktor, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah sa. Masha Allah. Halimatu Uthman. Alhaji Ahmad, muna godiya ƙwarai, Allah saka alkhairi. Insha Alhaji Ahmad, muna godiya ƙwarai, Allah saka alkhairi. Insha Aminatu Aliyu. Bismillah. Maryam Ibrahim Anda. Ruqayyatu Binyamin.
Lahiyar wasu.
To injiniya, muna godiya ƙwarai, Allah saka alkhairi. Na da wannan kuma zan kira a darakta Imam Yahya Salih. Kai, ya haka?
Fatima Yahaya. Wannan masha Allah. Insha Allah. To akar makalla muna godiya, Allah saka alkhairi. Da wannan kuma zan kira Halimatu Adam. Halimatu Adam. Masha Allah, Alhaji muna godiya. Halimatu Adam ta matso kusa. Halimatu Adam sai ga an sha kyauta. Yawa. To sai na ƙarshe akwai Allah miki albarka biki su. Yawa. To akan makalla sannan.
Ok, ba ita bace. Ni har na yi mamaki.
Masha Allah, barakallah. Sannan akwai Hajiya Saudatu, monita ta aji uku. Ka zo? To, Hajiya mana mai gilashi. Bismillah. To a takbir. To akan kalla muna godiya ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Bashi. Eh, za ka bashi. Masha Allah khair. Alhaji afuwan za ku ɗan ƙara. Eh. Gaskiya ne. To a ƙarshe.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyaye da suka halarci wannan taro, manya-manyan maluma na addinin musulunci na cikin wannan jiha da kuma ƙasa baki ɗaya, sauran iyaye mata da kuma ƙannai da abokai da suka zo wannan taro, muna ma kowa fatan alkhairi. Hakika yana daga cikin manya-manyan nasarorin da za mu lissafa a rayuwarmu, musamman ma ni da nake headmaster wannan makaranta. Wannan shine karo na farko da nake headmaster da aka yaye ɗalibai a makaranta irin wannan. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya nuna mana wannan taro lafiya. Tsawon lokaci ana ta sa ranar taron, ana ta sa ranar taron, ba wa mata sha'una illa an yasha Allah. Babu abin da kuka so sai wanda Allah ya so. Yau da ikon Ubangijin sama da ƙasa gashi an zartar da taro lafiya, kamar yadda kowa ya baro gidan shi lafiya domin zuwa taya murnar ɗalibanmu. Muna mishi fatan alkhairi da kuma godiya ta musamman da jinjina. Ubangiji Allah ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya sa albarka a cikin rayuwar ɗaliban da aka yaye. Ubangiji Allah ya ba su ikon aiki da abin da suka ji. Wannan ya zama izina ga ɗaliban da suke bayan su da su yi ƙwazo, su yi himma wajen ganin cewar su ma sun dage, sun bi sahun yayyensu da suka wuce ko kuma suke a gabansu. Saboda ba ƙaramin abin nasara ba ne a tara jama'a a ce saboda kai suka taru. Wannan yana daga cikin abin da ɗan adam ya kamata ya lissafa a cikin nasarori a rayuwarsa, a ce an tara jama'a kuma wannan taron saboda kai aka tara shi. Lallai muna godiya sosai. Akwai mutane na musamman waɗanda babu buƙatar in kama sunansu, suna taimaka mana sosai ta ƙarƙashin ƙasa domin ci gaban wannan makaranta, kama daga shawarwari da abubuwan da suka shafi gudunmuwoyinsu. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya tsarkake ayyukansu. Allah Ubangiji ya tsarkake ayyukansu. Allah ya tsare ya cire riya a cikin ayyukansu. Allah ya ba su lafiya.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wa za mu tura MTN?